Qasim Muhammad.
اللهم محمد.
صل على Sallallahu alaihi wa alihi at-tayyibin tahirin wa ashabil muntajibin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah a ci za mu tashi kan aya ta 35, haka ne ko? Faɗin Allah ta'ala da yayi am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Wannan duka tambayoyi ne da aka yi wasu kafirai wanda suka yi inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya zo da sigan am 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 har a wurare 15 a cikin ita wannan sura ɗin. A wani sura kuma zuwa da bi ma'ana bal ne. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Shin su kafirai, yara kafiran zamaninka da waɗanda ma suke inkarin ka ya Rasulullah, shin su ne suka halicci sammai wal arda da ƙasa? Bal la yuqinun, ko dai ba su yi yaƙi ba ne. Ai bi ma'ana nan bal anan bi ma'ana tabbas kawai dai ba su yi ba ne, ba su yaƙini ba ne. Ai am khalaqu samawati wal ard, ko su ne suka halicci sammai da ƙasai? To shine Allah yake cewa bal la yuqinuna, ai bal la yuqinuna wa la yu'minuna bi wahdaniyati llahi wa qudrati. Lalle ba haka ba, su ba su gazgata Allah ba, kuma ba su gazgata ya Rasulullah, sannan kuma ba su yi imani da kaituwan Allah madaukakin sarki da ƙudan shi ba akan cewa an mutu za a tashi. Walizalika yunkiru al-khaliq, dan haka suke inkarin mahalicci. Min ghairi shay'in, ma'anan cewa hal khuliqu min ghairi shay'in a can baya, shin su ne ma'ana an halicce su ba da wani abu bane? Wato fa wajadu bila khaliqin, sun samu kansu ne kawai suka wato sudan ko saka ba da wani ainihin mahalicci ba. Zai kai ma la yajuzu, wanda kuma haka baya ba zai halatta ce ga wani abu amma ba wanda ya samar da shi ba. Idan ka ga gida, tabbas akwai mai gidan, akwai kuma wanda ya samar da gidan. Da haka tunda ka ga halitta, tabbas akwai mahalicin wannan halitta ne. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa bal la yuqinu, a ba haka ba, su dai ba su yi yaƙini bane, ba su sakance bane dangane da ainihin wato Allah subhanahu wataala da kuma ainihin wato imani da shi. Inda hum khaza'in rabbika am hum sayturun, a inda hum khaza'in Allah, shin wayannan masu ikar da rahma da dukkan abinda ainihin Allah ta'ala yake azurtawa ya rayar ya ni'imtar da su, taskan wannan abin da su ne, hatta yudun nubuwa man sha'u wa yamna'unaha amman sha'u, har su ba da annabta ga wanda suka so, masa hana annabta din ga wanda ba su so. Nan ka tambaya ne amma wanda yake ba su da amsa akan shi, tambaya ne wanda yake su ba su da amsa dangane da ainihin wayannan tambayoyi din. Wato su masu inkarin manzon Allah zai zamo ba su da wani uzuri, domin dukan wani abu an riga an yanke musu shi, an yanke musu uzuri dangane da abin da ya shafi ainihin dalilai da suke kawo na inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah yake cewa am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Shin taskokin Ubangijinka yana gare su ne ya Rasulullah, ko su suna da iko ne, sun sallatu ne akan komi da komai na halitta? Kaga ita ma wannan babu amsa gare su. Asi. Wa iza tarafu bi anna Allah khaliqu kulli shay'in, fa hal yad'una bi anna Allah fawda ilm idaratu mulkihi wa iktari anbiya'ihi? To idan su da kansu, kamar inda wa'ansu wurare sun nuna cewa Allah shine mahaliccin sammai da mahaliccin ƙasa, shine mai azurtawa. Idan sun yi itirafi da cewa Allah shine mahaliccin komi da komai, to shin suna da awan da Allah ya halitta ya fawwala musu al'amarin halitta nan ne? Daga cikin al'amarin halitta har da zaɓin waye zai zama, wa taksimul arzak, raba arziki, wal amar, da raba rayuwa, ala ibadi, akan gabayi. Allah ya ba su wannan, ya fawwala musu. Am humul musaitirun, ko su sun sallati ne, suna da iko alalaiki akan halitta wa jami'ul kainat, duk samuwa gabaki ɗaya. Sha Allah am aba, Allah ya so ko bai so ba, suna da wannan ikon ne? Ka ba wani amsa. To shine Allah yake cewa am lahum sullamun yastami'una fi, ko suna da wani tsani ne da suke hawa tsanin nan su ji abin da ake magana na wahayi. Ai ma'ana wa lam yadda ushan zalika, idan su yi a wancan ba, fal yad'una annahum irtaqaw mas'adin ila Allah wa sami'uhu yaqulu Muhammadan yakaziba ala Allah. Idan ba su yi da an wancan ba, ko ba su da amsa akan wancan, to suna da awan cewa suna da wani tsani ne da suke hawa su je su ji maganan Allah yake yi, har suka ji cewa Allah ya ce wannan manzo da ya zo da saƙo ba daga gare shi ne. Allah ya fali a ci mustami'uhum bi sultanin mubin. To su zo da hujja dangane da abin da ainihin sul hujja bayyanniya dangane da abin da ainihin suke ainihin da'awa. Wannan shine haza huwal mantiqul haq, wannan shine magana na gaskiya, wal adl, da kuma adalci, wan nihayati fil insafi, wannan kuma shine matuƙar insafi ga wanda ainihin ake husuma da shi. Fali kulli insani yadda isha hatta ilmul ghaib, kowane mutum zai iya da'awan abin da ya so, har ma ilimin gaib mutum zai iya da'awa, amma shari'atu ya zama cewa ya bayyanar, ya tsaye da hujja bayyananne akan abin da yake da'awa. Wa illa in ko ban hujja fa huwa muftarin kazzab, to shi ainihin maƙaryaci ne, kiran ƙarya. Tunda wa'ancan duk tambayoyi da Allah ta'ala ya musu, am huwa khaliqun akhlaqu samawati am kaza kaza am kaza, duk ba su amsa. Tunda yana nuna abin da suke da'awa ko ikari na manzacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba gaskiya ba ne. Am lahul banatu wa lakul banun. Shin kamar a can inda suke cewa ainihin Allah yana da ‘ya'ya mata, lillahi banatu wa lahumul banun. Allah ya mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. To shine a nan Allah yake cewa am lahul banatu, shin suna cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, wa lakumul banun, su kuma su suna da ‘ya'ya maza? Wannan kaga kirkiran ƙarya ne wanda yake ba kawai ƙarya ne da ta tsaya ga manzo Allah ba, har ma suna kirkiran ƙarya su jina wa Allah subhanahu wataala. Kaga su sun ce manzo Allah ainihin shi mawaƙi ne, bi ma'ana la farqu itlaq baina qawlihim, babu mutunci a cikin maganansu, a cikin wato maganansu cewa manzon Allah mawaƙi shi boka ne ko mahaukaci ne, kuma tsakaninsu da su ce ainihin Allah yana da 'ya'ya mata amma kuma su suna da 'ya'ya maza. Wannan kaga duka menene? Duka ƙarya ne, ƙirƙiran ƙarya ne a jingina wa Allah da masa. To ko Ya bai tsaya ga wani fa kullu man harrama halalan aw halala haraman qad iftara kazib ala Allah wa rasul. To duk wani mutum da zai ƙirƙiri ko ya ce wani abu kaza haram ne, wani abu kaza halal ne, ko ya halatta haram, to wannan ya ƙirƙiri ƙarya ne Allah da manzo. Domin babu wani wanda yake da iko ya halatta halal ko ya haramta haram sai Allah maɗaukakin sarki. Zaka ko a yanzu da ake samun gwamnatoci za su halatta su ƙirƙiro doka, a ce akwai majalisar doka, kamar da kullum mun sha bayani, a musulunci babu wani majalisar dokoki, sai dai a ce majalisar shura, majalisa na shawara, amma ba dokoki, saboda doka ba kowa yake da iko ya yi doka ba. In hukuma illa lillah. Doka ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah shi kaɗai ke da iko ya ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, ta hanyar manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka fa kullu man harama halalan aw halala haraman, duk wanda ya haramta halal ko ya halatta haram, to bi kaziba ala Allah wa rasul, hakika ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah da manzo, shi ma ya shiga cikin wancan jumla ɗin. Am tasluhum ajran fahum min magramin musqalun. Ya Rasulullah, ka sanya musu wani haraji, ka sanya musu wani diya ne da cewa in za su musulunta sun ba da wannan diya ɗin ko wannan haraji? Da ka fahum min magramin musqalun, su dangane da biyan wannan harajin nauyi ba su musulunta ba, ba su karɓi saƙon da ka zo da shi ba. Ai bi ma'ana, me yasa suke karinka ya Rasulullah, suke fito da ainihin ƙarerake daban-daban, suna tawili, suna nuna shine dalilin da yasa ba su karɓi saƙonka ba? A nan Allah ya ce am tas'aluhum ajran, ko ka roka ko ka tambaye su su baka lada ne na isar da wannan saƙon, na shiryatar da su, da fitar da su daga duhu zuwa ga haske, da shiryatar da su daga bata zuwa ga ainihin shirya. Ka ce su baka lada ne dangane da wannan da ladan ya zamo cewa suka ƙi karɓar musulunci? Lima za ka zubo Rasulullah, me yasa suka ƙaryata manzon Allah? Hal alzamhum bi garama? Shin manzon Allah ya lizama cewa sai sun bada wani tara ne? Ya ajizuna anha, wanda suka gagara biya, wala yastati'una ada'uha, kuma ba za su iya bada wannan ladan ba. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Shin ko suna da ilimin gaibi ne da suke rubutawa? Bi ma'ana, hal hum katabul wahyi inda Allah, su ne marubuta wahayi Allah, yusajjiluna al-arzaqa wal amar, wanda suke sajjala arziki da rayuka, man yaktara wa man min al-anbiya, kuma wanda za su zaba daga cikin annabawa, su ne suke da wannan. Da haka suka cewa kai ba annabi, bari su yi inkarin ka. Daga duk wannan kamar da muka yi bayani, tambayoyi ne na inkari, wanda kuma tambayoyi ne da ba su da zargi kuma a lokaci guda, wanda ba su da amsa. Am yuriduna kaidan allazina kafaru humul makidun. Ko dai suna nufin makirci ne da ya Rasulullah? To fallazina kafaru humul makidun, am anan yana nufin haƙiƙa ne, cewa ma'ana innahum la yad'una shay'an, su ba su da wani abu, la yuriduna shay'an, ba kuma wani abu suke fa illa al-makar wal isa'a, faci makirci da munanawa zuwa ga shugaban halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To am yuriduna kaidan fallazina kafaru humul makidun. Lalle waɗanda suka kafirta, to fa su ne fa makirci, sakamakon makircin su yake koma kawo kansu, kamar da ya zo can ainihin wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. A gani mummunan makirci da masu makirci suke kullawa, to fa baya komawa ga su. Da haka amma makirci suke nufi gare ka Rasula, to makircin su fa zai koma gare su ne, ba zai same ka ba. Am lahum ilahun ghayrullah subhanahu subhanallahi amma yushrikun. Shin ko suna da wani ubangiji ne ba Allah ba? Wani huwa, wane wani ubangijin nasu? Wa aina huwa, kuma aina ubangijin nasu yake wanda zai kare su daga Allah ta'ala lokacin da ya saukar musu da azaba? Ta'ala Allahu uluwwan kabira. Lalle Allah ya ɗaukaka ɗaukaka girma anil amsali, dangane ainihin tamka da kuma ainihin kini. Subhanallahi amma shirku. Tsarki ya tabbata Allah dangane da abin da suke tarayya da shi. Wa in yarau kisfa min samai saqitan yaquluna sahabul markum. Su a lokacin da za su ga wani yanki na sama yana saryowa, yana faɗowa a kansu, ya ƙulu sahabul markum, ba za su tsorata ba ko su kankan da kai su komo daga ga abin da suke na shi da bata su komo zuwa ga Allah. A za su ce wannan ai hadiri ne, girgije ne wanda yake mai hauhawa, za a yi wa kenan. Walau rawal azaba wajhan li wajhin, da za su ga azaba na Allah fuska da fuska, la kabaru, to da su nuna girman kansu. Wa qalu, su ce haza sahabun wa sarab, wannan girgije ne da walwaliya. Misalin wannan shine Allah yake ta'ala yake cewa walau fatana alaihim baban minas samai fazallu yarju la qalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun, a cikin suratul Hijr. Wannan Allah ta'ala mana bayani dangane da irin ɗabi'a da al'ada na maƙiya gaskiya wanda ba su yi mana kullum za su dinga kawo uzure da ƙarya da shari da ƙarfi za a rinka jinginawa domin a inkarin abin da yake shine gaskiya. To haka manzon Allah ya fuskanta a zamaninsa daga ainihin su mutane shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya wayannan tambayoyi domin yake uzuri duk wanda ya ƙaryata ko zai ƙaryata ga annabci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su da wani dalili inkarin manzon Allah, domin an riga aka musu hujja. Kafin manzon Allah ya za a aiko shi a matsayin annabi, su da kansu suka naɗa shi a matsayin cewa shi ne mafi gaskiya amintacce a cikin, shi ne mafi kyawun ɗabi'u da halaye a cikinsu, shi ne kaza, duk wani kyawun ɗabi'u sun jingina zuwa ga manzon Allah, saboda shi ne mafificin halitta, shi ne kammalalle a halitta, shi ne ainihin da Allah ta ya ce ina la ala khuluqin azim. To kuma su sun ga wannan, da aka tun kafin a ba manzon Allah a aiko shi a matsayin annabi, su da kansu suna jina masa, suna girmama shi. Amma ran da ya zo musu da saƙo na la ilaha illallah, shi fa suka rinka fito da wannan ainihin tsir abin nan, wato maganganu din na ƙarerraki domin su yi inkari. To shine Allah ya fazarhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wa la hum yunsarun wa inna lil ladzina zalamu azaban duna zalik walakinna aktsaruhum la ya'lamun wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina bihamdi rabbika hiya taqum wa min al-layli fasabbihu wa idbarun nujum. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya Rasulullah, fazarhum bi ma'ana su ka da su, kada ka damu da abin da suke faɗi na suka da aibatawa da ƙaryatawa, kada ka damu da sharrinsu ko da ƙazafi da suke yi dangane da kai da kuma saƙon da ka zo da shi. Hatta yulaqu yawmahum allazi fihi yus'aqun, har su je su gamu da abin da in aka musu alƙawari na halaka. Ay la taktaris ya Muhammad bi takdibin wa inadi, kada ka damu da kawansu da tsaurin kansu ya Rasulullah. Fa inna lahum yawman, domin su wayannan kafirai suna da wani yini la yajiduna fihi mafar min halaqi wal azab al alim, wanda wannan yini din to ba su da maguda da za su iya gudu da ainihin haka ko azaba mai raɗaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ya saukar musu. Wani rana ne wannan? Shine Allah yake cewa Yawma la anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Rana ce ainihin makircinsu ba zai wadatar da su da komai ba, wala hum yunsarun, kuma zai zamo babu wani taimako da za su samu daga kowa. Ay hilata tadfa'u fi hadha al-yawm, babu wani hila ko wani dabara zai kare su daga wannan ranan. Wa nasir yanfa'uhum, ko wani mataimaki da zai iya amfanar da su babu shi. Wa inna lillazina zalamu azaban duna zalik. Lalle fa azzalimai suna da azaba kafin azaban lahira. Wato tun daga nan duniya Allah zai wa azzalimai azaba. Yu'adhibuna azaban akhar qabla yawmil qiyamah. Za musu azaba ta daban kafin kuma azaba ta ranar alkiyama. A wani kauli aka ce shine azaban kabari. Wani kauli aka ce ainihin shine abin da aka musu a ranar Badar, kisa da aka kashe manya-manyan sanadi na Qurayshawa su 70. Amma duka yana nufin cewa wannan ayan, kamar yadda shashin malamai suka yi bayani, yana magana raja'a, cewa waɗanda suka zalunci bayan Allah ne suka kai koli wajen zaluncin nan, to kiyama ba za ta tsaya ba sai a tun ganin duniya an dawo da su an musu azaba. Zai zama an musu azaba kuma azaba ta ranar lahira, azaban lahira kenan. Allah ya ce walakin aksarum la ya'lamu, sai dai mafi yawa daga cikin su ba su da ilimi akan haka. Bi anna lil ladzina zalamu azaban, mafi yawa daga mutane ba su san cewa azzalimai fa suna azaba qabla yawmil qiyama ba, ba san cewa kun azaba da Allah ta'ala zai wa kafin ita ranar alkiyama ba. Wato tun daga nan duniya Allah zai kama su. Ya zo a cikin hadisi daga Abi Jafar alaihi salam, hadisi mai tsayi, ya ƙulu yana faɗi a ciki dangane da wannan aya, wa in yarkisafa minas sama'i saqidan sabun marqum. Yake cewa walaqad bat rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda ba'd azwajihi fi lailatin nikasar fi hal qamar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwanta a ɗakin shashin matansa, wato a ɗakin matansa, a wani dare da aka yi kusufi na wata. Minhu fi ghairiha, sai ya zama manzon Allah bai yi abin da ya kasance yana yi a wani dare wanda ba wannan ba, ta asbaha, har gari ya waye. Faqalat lahu, sai matan manzon Allah ce, ya rasulullah, alibugu kana haza minka fi hazil laila, yau kayi fushi ne da ni a wannan dare? Qala la, sai manzon Allah ya ce a ban yi ba, walakin hazil aya zaharat fi hazil laila, sai dai wannan aya ta kusufi ta bayyana a cikin fakaritu atalazzaz wa ahu fiha, da haka na ji kyama, na kyamaci na ji daɗi a wannan dare ko na yi wasa a wannan dare. Waman bayan hakika Allah ya zargi waɗansu mutane a cikin Alƙur'ani. Faƙala azza wa jalla fi kitabihi, Allah azza wa jalla ya faɗa a cikin littafinsa, wa in yaraw kisafan ma'i saqitan yaqulu sahabun makum zarhum hatta yulaqu yawmahum allazi fi yus'aq. Allah ya ainihin wato zargi waɗansu mutane a cikin Alƙur'ani da cewa idan sun ga wani yanki na sama yana faɗowa, maimakon su razana su ji tsoro su komo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kankan da kansu, sai su mai da abin wasa da izgili, sai ce sahabun markum, ai wannan girgije ne na ruwa wanda yake wani yana kan wani, za a mana mamakon ruwa. To shine Allah ke cewa zarhum, ka basu ya rasulullah, sai ta wannan shishigi da izgilanci, hatta yulaqu yawmahum allazi fi yus'aqun, har su gamu da ranan da zai zamo ainihin rana da za su zamo sun fuskanci azaba cikin, sun gamu da azaba mai firgitarwa. To shi ne manzon Allah sai ya ce ba ya fushi ba ne, baya so ya zamo ya kasance cikin wanda wannan aya take mana kansu.
A cikin Kitabu Tibbul A'imma daga Ahmad bin Khabib an-Nisaburi an Nadar an Fadala an Abdurrahman bin Salim qala qul Abi Jafar ju'iltu fidaka. Shi ainihin Abdurrahman bin Salim yake cewa na ce wa Abi Bakir kenan, ju'iltu fidaka, na zamo fansanka ya dan manzan Allah. Hal yukrahu fi waqti min al-awqati jima, shin an karhanta jima'i a wani lokaci da cikin lokuta? Qala na'am. Sai Imam Baqir ce eh, akwai lokutan da aka haramta yin, aka karamta, afwan, akwai lokutan da aka karanta yin jima'i, duk da yake jima'i halal ne. Yukrahu ma bayna tulu'il fajr ila tulu'i shams, an karanta yin jima'i tsakanin fitowar alfijir da fitowar rana, wato bayan tun daga fitowar alfijir har zuwa bayan fitowar rana, fitowar rana. Wa fi lailatin wa yawmin allazi yakunu fi zilzala, kuma a dare ko yini da aka samu girgizan ƙasa, afwan, wa ma baina maghrib shams ya suko shafaq, haka ma an haramta, an karhanta, afwan, bakina yana tana haramci, an karhanta yin jima'i tsakanin cewar rana da zuwa ɓaci da zuwa faɗuwar shafaqi, an gane ko, zuwa ainihin wato jajaja. In rana ta faɗi to an so har sai bayan ainihin shafaqi ya faɗi. Sannan wa fil yawmin lazi tankasifu fi shams, an karhanta jima'i a ranar da aka yi kusufin rana. Wa fi lailatin wal yawm allazi yakunu fi zilzala, haka ma an karanta yin jima'i a dare da yini da aka yi girgiza na ƙasa. Warihu sauda, ko ran da ko yini ko daren da aka yi sa. Warihul hamara, da ja wa safara. Ko wannan ayoyi ne wanda ya kamata in sun faru mutane su razana koma zuwa ga Allah ta hanyar ibada da tuba da ainihin kankan da kai. Shi ne yake cewa Imam Baqir yake cewa wa qad bata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'a ba'd nisa'i hal qamar. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwana a shashi ɗaya daga cikin matansa a daren da aka yi kufi na wata. Falam yakun minhu fi tilka layla shay'un, ba wani abu da ya kasance daga manzon Allah a wannan daren wanda ya kan kasance ba irin wannan rana, ba irin wannan daren ba. Faqala lahu, sai matan manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, ligugun kana hazal jifa, wannan wofantarwa da kamun a wannan dare ka yi fushi ne da ni, ya zamo baka sauraron ba? Sai manzo Allah, amma alimti, baki sani ba, anna hazil aya zaharat fi hazil layla, cewa wannan aya ta bayyana a cikin wannan dare na kusufi. Karihtu an atalazaz wa alhufiya, da haka ni na kyamaci daɗi ne wasa a cikinsa. Ata shabbahu bi qaumin ayyarahum Allahu fi kitabi, kuma ya zamo na yi kama da wanda Allah ya aibata su a cikin littafinsa. Wa in yarau kisfan min ma'i saqitan yaqulu sahabun markum fazarhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum allazi fihi yus'aqun. Sai Imam Baqir ya ce, wai mulla, na rantse da Allah, la yujami'u ahadun fi hadhihi al-awqat, babu wani mutum da zai jima'i da iyalinsa a wannan lokuta alti kariha rasulullahi jima'i fiya, wanda manzon Allah ya kyamaci yin jima'i a ciki. Su marzuqa lahu waladun, sannan azarta shi da da fa yara fi waladihi ma la yuhib, ya abinda baya so cikin wannan dan. Ba da an kunu alima ma naha anhu rasulullah min awqati, bayan ya riga ya san cewa manzon Allah ya hana, ainihin ya karhanta yin jima'i a wa'insu lokuta da wasa da wargi, ya zamo cewa shi yayi da saninsa, to face sai ya ga abu. Wato idan mutum ya aikata wannan a lokutan da manzon Allah ya karanta haka, to fa in ya ga wani abu wanda zuciyarsa baya so ga ɗan da Allah ya bashi, to kada ya zargi ko ya zargi kansa. Wanda mun karanta shi a cikin wasayar su. Da haka wanda bai nisanci abin da Allah ya ce a nisanta ba a lokacin bayyana To kana mimman yattakhizu ayatul lahi huzwa, to ya kasance daga cikin wanda suka riƙi ayan Allah da wargi, wato mai izgili da ayoyin Allah ta'ala kenan. Da haka abin da manzon Allah ya kyamata, to a san kai ma a matsayinka na mumini ka kyamaci wannan. Abinda manzon Allah ne, to ana so kai ma a matsayinka na mumini ka nisanci wannan abu. To sai kuma inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna lillazina zalamu azaban duna zalik. Lalle waɗanda suka yi zalunci, a tawilin ana cewa wanda suka zalunci Ali Muhammad, suka zalunci hakkinsu, to suna da azaba duna da azaban da za a musu a lahira, to akwai kuma azaba da zai za a musu azaba a nan ta duniya, shine za a yi raja'a da su. Wasabi bi hamdi rabbika hina taqum, ya rasulullah, kai tasbihi da gudan ubangijin a lokacin da tashi. Nan kinaya ne cewa an ka tashi da daddare ka yi sallah. Wa nujum, sannan kuma a lokacin da wari su juya baya, shi ma ana son ka yi sallah. Idan mu ya tashi ga bacci, ya zamo ya alula, ya yi sallah da raka'a biyu. Sannan aka ce wa min laili tasbihu, daga kuma dai ya zamo kayi tasbih, ya'ani salatul layl. Nan kuma yana nufin cewa ainihin sallan dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaqumu min al-layli salasu marra. Manzon Allah yakan ce yakan tayi cikin dare sau uku, sai ya dubi sararin samaniya, ya karanta ayoyi biyar na ƙarshen Ali Imrana, sannan sai ya soma sallan darensa. Wa idbarun nujum, ya'ani rak'ataini qabla salatul fajr. Abinda ake nufi da kuma idbarun nujum shine sallah raka'a biyu kafin sallan asuba, kafin salatul fajr. Wannan a rawaito daga Imam Jafar da kuma daga Imam Baqir da kuma Imam. A wani kauli wa adbaru sujud yana nufin cewa raka'atani ba'dal maghribi, raka'o'i biyu da ake bayan magriba. Wa adbaru sujud kenan. Wa idbarun nujum kuma raka'atani qabla al-fajr, ana nufin cewa raka'a biyu kafin sallan asuba. Wannan an rawaito daga Ali bin Abi Talib da Hassan bin Ali da Ibn Abbas, dukansu sun ɗauka wannan ruwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zurara ya rawaito hadisi daga Abi Ja'far alaihi salam, qala ce qultu law wa idbar nujum, qala ya ce raka'atani qabla sujud. Idbarun nujum kuma shine raka'a biyu kafin sallar asuba, shine raka'atan fajr. A cikin qurbul isnadi ila Ismail bin Abdul Khaliq qala sami'tu Aba Abdullah yaqul raka'atani alatani ba'da al-fajr, sune raka'o'i biyu nan wanda ake yin su bayan fitowan alfajr. Idbarun nujum. To a ƙarshe Allah yake cewa wasbir li hukmi rabbika fa inna ayyuna. Ya rasulullah, kai haƙuri ka jure ubangijin hukunta, kai ne manzansa da ya kuma hukunta wanda ainihin ka zo musu da saƙon nan za su ƙaryata ka, za su musguna maka, za su ainihin cuzguna maka, su faɗi munanan maganganu su jingina gare ka. Ka yi haƙuri da duk abin da za su yi maka, sannan kuma ka yi haƙuri da talala da muka yi wa su kafin sakamakon ƙaryata ka da musgunawa da cuzgunawa da ƙaryarki da suke yi gare ka, ba ga saukar musu da azaba na gaggawa duka ya haƙuri. Fa innaka bi ayunina, lalle kai fa kana kan idanmu ne, bi ma'ana kana cikin kiyayewanmu ne, hirzina hirzina wa ni'matina, kana cikin kariyanmu da kiyayewanmu da kuma ni'imanmu. Wa sabbi bihamdi rabbika hina taqum, zaka ka zamo mai tasbihi da godiyan Ubangijinka a lokacin da ka tashi, bi ma'ana salatul layl shine ainihin sallan dare. Fasabbihu, ainihin kayi sallah. Shi ma wannan An rawaito ruwayoyi dangane da abin da ya shafi wannan janibi ɗin. Wannan shine ƙarshen ita wannan sura da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kammalawa a ita wannan rana ko a wannan lokaci, wanda muka duba za mu ga ayoyin nan baki ɗaya, ko ita wannan sura, sura ce makiyya, tana magana ne akan wato imani da Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah. Shi yasa farkon sura in ta fara ne da rantsuwa akan wa'insu al'amura guda biyar ko wa'insu halittu masu girma, masu mahimmanci, wanda Allah ya rantse su domin ya jawo hankula ɗin. Mene dalilin rantsuwa da Allah ya yi? Ya ce wa tsor wa kitabul masur fi raƙin manshur, har izuwa ainihin ƙarshen wayannan ayoyi guda biyar, shine cewa lalle alƙawari da Ubangiji ya yi cewa zai azabtar da wanda suka ƙaryata manzon shi, to tabbas fa wannan azaba fa tabbatacciya ce mahalata. Da haka duk wani wanda ya ƙaryata manzo da magana ko a aiki, to ya shirya azaba, Allah zai mishi azaba ko duniya ko lahira, ko a duniya kuma da lahira. Wani girma da matsayi na shi wannan manzo ɗin. Kuma a lokaci guda an nuna masa sakamakon masu ƙaryata annabawa akan ga masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a lokaci guda kuma suranta mana bayani dangane da sun wanda suka yi biyayya ga manzon Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka kuma ainihin wato bi shi, menene sakamakon da Allah zai musu? Shine za a musu sakamako da gida na aljanna. Wannan yana daga cikin sura ɗin ta. Sannan ta kawo bayani irin dangogin ni'ima da Allah ta'ala ya tanadar wa muminai, da kuma irin uslubi ko hanyoyi da kafirai suke bi wajen inkarin manzancin manzon Allah da ƙarerake da sharri da sauransu. Sannan kuma a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya kira manzon Allah da ya zamo ya yi haƙuri. Duk abin da masu inkari za su faɗi a kan shi, ya yi juriya da dukkan abin da masu suka da aibatawa za su yi a kan manzon Allah. Wannan kuma magana ne ga manzon Allah, amma magana ne ga al'umma gaba masu kira zuwa ga Allah. Wannan kuma yana nuna mu cewa duk wanda zai tsaya tafarkin manzon Allah, tafarkin musulunci sahihi, to ba shakka za a jarabce shi kamar yadda aka jarabci annabawa. Wanda kuma wanda muka yi bayani, mun ga irin jarabawa da aka yi wa Maulana Sharafuddin Said Ibrahim Yakubu Zakzaky saboda tsayuwansa akan wannan turba ɗin, yana kira zuwa ga gaskiya da tabbatar da adalci, yana nuna wa mutane menene Allah yake so, me Allah baya so. Kuma Allah ta'ala. Wannan shine abin da malam yake magana akai, kuma shine yasa muka ga irin kwatankwacin jarabawa da bala'o'i da ya samu annabawa ya jarabci malam da shi almajiransa. Kuma da mu zo a ruwaya, manya-manyan darajoji a ranar lahira suna tare da manya-manyan bala'o'i ne a duniya. Ba zai ka yi imani ba kawai cikin ruwan sanyi, sai an jarabce ka. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen ita wannan sura ya ce, "Fasbir li hukmi rabbika," kai haƙuri a bisa hukuncin Ubangijinka. To wannan magana ne ake da manzon Allah, mu yi haƙuri, musamman ma abota dawa, musamman ma a wani lokaci za mu yi kira ga ainihin 'yan uwa maza da mata almajiran malam, cewa abin da ya samu malam wannan jarabawa da kuma abin da ya samu sauran 'yan uwa maza da mata, to duk wannan yana faruwa ne a bisa idanun Allah. Allah yana ganin komi da komi. Wanda suka yi wannan abin zalunci da ta'addanci ba wai sun fi ƙarfin Allah ba ne, a'a, sai dai talala. Haka abin da yake a kanmu shine mu yi haƙuri, Mu yi juriya. Me zai ba mu haƙuri da juriya? Shi wani wuri Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salat. To shine a nan Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura za mu ga Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayuna wasabbih rabbika hina taqum. Sai aka yi magana cewa ka zamo mai tasbihi ga Ubangijinka, mai tsarkake Ubangijinka, mai sallah wa Ubangijinka lokacin da tashi cikin dare. To da haka maganin jarabawa, kamar yadda su malin suka shafa mana, me maganin jarabawa? Allah. Ni komo ga Allah, lizimci ibada, lizimci kankan da kai da sallah cikin dare. Ka tayi cikin dare kana sallah, kana munajati ga Allah, to sai Allah ya isar maka komai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fa innaka bi ayununa, lalle fa kai kana idanunmu ne, kana gabanmu ne, kana cikin kiyayewanmu ne da kariyanmu, kuma kana cikin ni'imu ne. Ba abin da same sai abin da Allah ainihin ya hukunta. Kuma duk abin da ya same ka na musiba ko bala'i, to alkhairi ne, domin ɗaukakan ainihin daraja ne. Wannan ita ce ƙarshen suratul Tur. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Muna Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muka karanta, Allah ta'ala ya amfana da mu, ya sanya ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Abubuwa da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana. Abinda muka yi dai kuma Allah ya rubuta shi a cikin mizanin kyawun ayyuka ɗinmu. Wannan wata Ramadan, Allah ta'ala ya sanya cikin bayinsa wanda za a gafarta musu, a 'yantar da su, a yi kuma musu rahama. Allah ta'ala, muna roƙonka ba dan halin ba, don abin da ke cikin wannan wata na asrar da rahama ɗinka, ka jibci al'amarin malam, ka ba shi kariya da shi da iyalinsa da sauran yan uwa baki ɗaya wanda suke tsare. Allah ta'ala ka kwato mana su daga hannun azzalimai. Mu kuma da muke waje, ka azurta mu da imani da ikhlasi tare da jajircewa akan wannan tafarki. Yan uwanmu da suke kwance a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Akwai yan uwanmu da yawa suna nan a asibiti ana jinya, waɗansu suna nan da rauni, amma azzaliman 'yan sanda ko hukumar ƙasar nan ta ƙi bari a je a duba lafiyarsu ko a kai su asibiti. Suna nan a tsare a gidajen yari. Malam ma da kansa da iyalinsa an ƙi yarda su je su samu lafiyarsu. To duka wannan abin da su azzalimai suke fa a bisa ganin Allah yana ganin komai da kowa, kuma Allah muke so ya ɗauki mana mataki a kansu. Ƴan uwa da ba su lafiya, Allah ya musu ba su lafiya. Wanda kuma suka yi shahada, Allah ya ɗaukaka shahadar su, ya riskar da su cikin shahidan Karbala. Mu ma muna roƙon Allah ƙarshen rayuwar mu ta zamo shahada ne a kan sa. Wannan shine muna fatan Allah ta'ala ya ainihin riskar da shahidanmu zuwa ga ainihin shuhada na Karbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin.